Allahu anhu biha kurbatan min qurbil yawm al-qiyamah. Yace wa man sattara al-musliman sattara Allahu fid dunya wal akhirah. Kagan ka kiyaye wannan hadisi, wancan hadisi na a cikin Riyad da yake da duk mutum ɗaya littafin yayin hadisan duka da shine Imam Nawawi. A wancan hadisin yake kusa da wannan aka haɗa su wuri ɗaya. A dukkanin su hadisan suna koyarwa ne ko kuma suna karantarwa ne a manufarsu a zamantakewa ta ɗan adam. Wannan shi kan gaba ɗaya bayan zamantakewa ta ɗan adam tsakaninka da shi, tsakaninka da musulmi, an sanar da ma akwai muƙamin islam, akwai muƙamin iman. Bayan wannan to sannan kuma har kowane irin mutum wanda ma ba shi ba, sai kuma tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala shi ma akwai ma'amala tsakaninka da shi ta wannan hadisi. Yace wannan hadisin yana magana akan mutumin da ya ɗaga ƙafa ko taimakawa ko ka ɗaga mutum ƙafa, duka dai haka ne. Yace man nafasa an mumini na kurbata, wanda ya taimaka ya laddafa ma wani ko wani irin mutum ne, amma mumin yake da ma'ana a cikin wata damuwa tashi, wani bakin ciki nashi, sai ka ɗan ɗaga shi, ma'ana ka ɗan yaye mai wannan abu ko da na wani lokaci ne. Yace kai ma subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki, na fasallahu anhum kurbatan min kurabi yawmal qiyama, sai Allah subhanahu wa ta'ala yaye maka bakin cikin duniya, amana bakin cikin lahira. An san dai da duniya da lahira ba a haɗa su ta hanyar komai ne, su dai kawai suna ɗaya ne. Ya aka ci maka jin daɗin na duniya da lahira, to suna kawai ya haɗa. Haka bakin ciki na duniya da lahira suna kawai ya haɗa, amma bayan haka ba abin da ya haɗa su. Ya ce wa man yassara ala muqsirin, duk wanda ya taimaka ya sauwaƙa ma wanda yake matsatse, kila abinci ne na ko kuma ya zo na bara, ko ka taimaka mai ko da na lokaci ɗaya ne ya ci, ko kuɗin mota ka cika mashi, ko wani abu ne mai kama da wannan, ko rashin laya ko wani abu. Ya ce kai kuma yassara Allahu anhu, ya ce kai ma Allah subhanahu wataala yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah subhanahu wataala zai taimaka maka, zai sauwaka maka a duniya da lahira. Yace wa man satara musliman, nan kaga ya kawo musulmi kenan, can kuma yana magana akan mu'mini. Yace wa man satara musliman, duk wanda ya suturtar da wani musulmi wanda yake cikin wani abu, sai ka rufe shi, amma ba ka rufe akan barna, a'a, yanda ya kasance rufewan bai cutar da addini, bai cutar da kowa, kaga kenan ya samu ne ka dan tsirar da shi. To kai kuma sattara Allahu fi dunya wal akhirah, Allah subhanahu wataala zai suturtar da kai duniya da lahira. Kowa san dai sutura Allah, kuma kowa ya san tonon asirin Allah. Yace wallahu fi auni al-abdi, Allah subhanahu wataala yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni al-akihi, matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Yace wa man salaka dariqan, wanda ya bi hanya, yaltamisu fihi ilman, ma'ana hanya dariqa neman ilimi, ba wai irin wannan ko dariqa wanda ake zan ana waziya ko a duk hanyar da zaka bi ka je ka nemi ilimi, to kai kuma sahalallahu bihi dariqan ila aljanna, kai kuma Allah zai sauke maka hanya zuwa aljanna. Yace wa man ishtama alqawm, duk wanda ya tara jama'a, ma'ana a qaumun mutane, fi baiti min buyutin lahi, daki daga cikin ɗakin Allah, ma'ana masallaci ko ne bai kama da, amma dai aka ce baitul lahi ana ne masallaci kenan. Yace taluna kitaban lahi, yana karanta musu alqur'ani, ma'ana rasu ana karantawa a tilawa, ko wata darasunahu, ko kuma yana koya musu, yana fassara musu ilimi, ma'ana bainahum tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya saukar da natsuwa gare su, kasance ba wani fasaka, ba wani tashin hankali tsakanin su. Yace ma'ana kuma wa gashiyahum rahama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe su da rahamar shi, wa haffatul mala'ika, sai ko mala'iku sun zagaye su, wa zakarahum Allahu fi man indahu. Allah subhanahu wataala shi ma kamar yadda aka zana tana shi ma alqur'ani zikiri ne, yanda aka yi shi ma sai Allah yana ambata ka a wannan wani, ko kuma yana ambata su gaba ɗaya a can inda yake. Allah subhanahu wataala ce ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man ba da bihi amalahu, wanda aikin shi ya takaita shi ya kasa isa, ma'ana ya kasa cika a mizani ko kuma yin aikin gaba ɗaya, to lam yasra bihi nasabahu, nasaba shi ba za ta amfane shi ba. Rawahul Muslim bi hadha lafaz, wannan riwaya ce ta Muslim bi hadha lafaz. A in mun fahimta to wannan hadisi ma'ana fiqhun shi ko kuma abin da yake koyarwa, ya ce man nafasa an mu'minina, duk mutumin da ka samu cikin nan ya fara da mumini, amma an mamaki ƙarshe sai ya ɗauki musulmi. To da yake shi malamin ne littafin akwai yan wannan wurin sun san abin da ake nufi, a ma'ana bawa ne, arifi ne, masanin Allah, sai ya kawo duka hadisan wanda suke munasaba da tahiyar bawa a cikin Allah subhanahu wataala.
Ma'ana ta yadda ba Allah cikin Allah an sani dai kawai kullum kaga wane ne yake neman taimako ka taimake shi. Taimako kuma ko ta kowane janibi, a'a, da bakinka ne in ka yi magana zai samu sauƙi, ko kuma da ƙarfinka ne na tuwo za ka iya taimaka mishi, ko kuma da wani dama ne wanda kake da ita duka za ka iya taimaka mishi. Ba su wani sabo ne ba. Ko kuma da wani dama wanda kake da shi wanda za ka taimake shi, duk kai mishi haka, to kai ma Allah subhanahu wataala ranar da yawma la yanfa'u malu wala banuna, ranar da dukiyarka da kuɗinka da ƴan uwanka da kuma ba sa taimakonka, a'a, sai dai Allah subhanahu illa ma anta Allahu bi qalbin salim, inji Annabi Ibrahim. To sai dai wannan lokaci, to daidai wannan lokaci sai Allah shi yayi maka baƙin ciki na duniya, baƙin cikin lahira. Kawo ko a ranar lahira Allah ya yi maka baƙin ciki, ai an san duk mutumin da aka ce la khawfun alaihi wala antum tahzanun ko wala hum yahzanun, an san shi kawai aljanna wala shakka ne. Allah ya riga ya yi maka sanadiyar ka taimaki wani bawan Allah. Duka hadisan ba dukkanin su, da wannan da wanda muka karanta na rana wata yau, da wancan lokacin na Abu Hurairah, duka suna magana ba a maganar sallah ba, ba a maganar azumi ba, ba a maganar zakka ba, ba a maganar aikin haji ba. Kaga su ne waɗanda suke dole sai mutum ya aikata. Mafi yawa in ji tafiya ce ta Allah, za ka iska ba abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya kattaba wa mutum ba ne ake tsere a tare da su. A'a, ana tsere da abubuwan da ba su zama wajibi a kai wajabta ma kanka. Mun sani dai hadisi da muka karanta muka ce na wannan ba Allah can ƙarshe ƙarshe wanda yake cewa wace wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayhi mimma aftaratu ilayhi wala yazal abdi yataqarrabu bin nawahil hatta uhibbuhu fa idza ahabbtahu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi. A wannan hadisin kaga yana magana ashe sallah, qiyamul layli, wane ne ma'ana sallar farilla da sauransu, duka wannan wajibi ne dole kai, ko akwai lada ko ba lada dole kai, don baka za ci makafiri. A ana bayan Allah suna tsere ma ƴan uwansu tafawut, ma'ana abubuwan da kai ka tsora ma kanka in ka kiyaye waɗannan abubuwan duka, a'a, a gurin wasu bayan Allah su wajibi ne, a gurin wasu bayan Allah suna ganin ai ba komai ba ne, inda ka gama sallah ka gama komai shikenan. Yace wa man nafasa an mu'minin min kurbatin, ma'ana daga bakin ciki, min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyama, sai Allah ya daga ma kafa ya laddafa maka ranar tashin alkiyama. Ya ce wa man yassara alal muslim alal mu'siri, mu'siri an san dai wanda aka ce mu'siri batsatse ko ya daure yake ko kuma cikin wani hali dai na matsuwa, kowa ya riga sani dai. To sai yassara Allah, sai ma'ana kai sai ka zo ka daga mishi Allah mu'siri wanda yake matsatse ne, sai ka zo ka taimake shi ka daga mishi kafa, ma'ana ko ka sa a daga mai kafa, yan bashi ne, yan wani abu ne ka taimake shi, yan kuɗi ne ka bashi, yan kuma mun faɗa dai kila a ce an ɗaure mutum akan wasu ƴan ƙananan kuɗi yan baya da sai ka ce akan wannan abun za a hana mutum ya shiga iyalin ko ya zauna cikin iyalin, sai ka zo ka belo shi. To kai kuma Allah subhanahu wataala yassara lahu, sai Allah ya sauwaƙe maka a nan duniya da lahira. Kaga shi ba ma sai an zo lahira ba, a duniya wancan na magana kurbatan min kurabi yawmil qiyama, nan kuma yassara Allahu ala ya ce yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, sai Allah ya sauwaƙa maka duniya da lahira. Yace wa man satara musliman, wanda ya suturta musulmi ta kowane janibi, na san kowa san abin da ake niyya, kila yayi wani babban abu wanda kila kai ba a tambaye ka ba, ba dole ba ne sai ka faɗa, to in ka rufa mishi asiri kai kuma Allah zai rufa maka asiri. Satara Allahu fid dunya wal akhirah, sai Allah ya suturta ka. An ce wani bawan Allah, mun sha faɗa ko a nan, wani bawan Allah ne ya zo shi kuma sai ya yi ruƙuya da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na cewa wancan bawan Allah sai ya samu bishara, ma'ana kamar a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi kamar sako zuwa ga wani bawan Allah. Sai ya zo ya same shi bayan ya sun gaisa, sai yake ce mishi me kake yi a rayuwa? Kai ce shi ba abin da yake yayye ya gaya mishi, ce to wallahi in ba gaya ni akwai wata bushara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare ka, in ba gaya wallahi ba zan faɗa maka ba. Sai yake ce a to dole sai ya gaya mai. Sai yake ce to gaskiya shi bai san wani abu ba a rayuwar shi, bai san wani abu a rayuwar shi ba bayan dai a sadda ya auri wata mata, da ya aure ta bai san tana da juna biyu ba, ashe tana da juna biyu sai ta aihu. Kuma kun san da duka malamai sun ittifaki ɗan mutum mace ta haihi ɗa ƙasa da wata 6 to ba na wannan mijin ba ne. Duk da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladu lil firashi, to.
Amma ana niyyar aƙalla ne a ce auren ya kawo shi in yi ƙasa ga wata 6 ko kuma wata 5 da kwana 20 da haka. To in dai ƙasa ga wata 5, to tabbas ba ɗan.